Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar masana fannin tattalin arziki sun ce yawan kiran talauci da al'ummar ƙasar nan ke yi a kullum bai wuce kiran lamba ko kuma ruɗa kuyangi ba. Domin kuwa a kullum ƙara buɗe guraren sayar da ƙwalan da maƙulashi ake yi, musamman ma nama da ragadada da balangu da ma sauran kunji-kunji, wanda kuma al'umma ne ke yin layi don siyan waɗannan kayayyaki. Inda masanan suka ce har yanzu ba a fara karɓa a jika ba. Hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ce iyaye su dinga kula sosai da 'ya'yayensu, musamman ma mata da ke karatu a manyan makarantu, inda ta ce galiban suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, don haka ta ce a dinga duba ɗakunansu da guraren da suke bacci. Wannan dai na zuwa a daidai lokacin da hukumar ta gurfanar da wasu ma'aurata kuma kotu ta yanke musu ɗaurin shekaru 22 a gidan kurkuku sakamakon samunsu da ta'ammali da ƙwayoyi. Wani matashi da aka samu da laifin lakaɗawa shaƙiƙiyar 'yan uwarsa duka tare da fasa mata leɓen sama, wai don kawai ta tsinki lemon tsami za ta yi sirace, ya samu gurbin zama a gidan gyaran hali. Su ma dai 'yan matan nan ganɗan-ganɗan da hukumar Hizba ta kama a wani hotel a nan Kano sun gurfana a gaban kuliya kwaji yadda tsimagiyar kan hanya fyaɗe yaro fyaɗe babba ta taka rawa a kansu. A fanninmu na In Za Ka Ji Ka Ji, inda wakilinmu zai kawo mana labarin wani jariri da ya shafe shekaru 30 a ciki kafin ya faɗo duniya. In za ka ji ka ji. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ran, wanda masallan magana kan ce ka sha kallo. Tun bayan sakin rahoton nan da mujallar tattalin arziki ta wallafa, wacce ta fallasa kwakwazon talaucin da ƙasar nan ke ciki, masana ke kallon kwakwazon bai fice fakiran lamba ba ko kuma abin nan da 'yan magana kan ce ruɗa kuyangi. Domin kuwa rahoton ya fito ya bayyana ƙarara yadda al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da kashe kuɗaɗe, musamman ma a wajen cin daɗi da sauransu. Binciken ma ya ƙara da cewa ko a siyan data kaɗai da katin waya, al'ummar ƙasar nan sun kashe sama da naira tiriliyan 2 a cikin watanni 6. Mujallar ta ƙara da cewa in dai ka ga dandazon mutane musamman ma da magariba, to wajen mai tsire ne ko balangu ko kuma kayan daɗi da ake rububin siya don shiga da su gida. Inda binciken ya bayyana cewar hatta guraren sayar da shawarma da figza da boga ƙara buɗe su ake a faɗin ƙasar nan, kuma ƙara ciniki ake. Wani binciken ya bayyana cewar hatta lemo, in ka ji katan-katan na lemo da ake shanyewa a rana a ƙasar nan, da ruwan leda da ruwan roba, to babu shakka hankalinka zai tashi. Wanda binciken ya nuna cewa anya talaucin da ake ta kwakwazo ba kiran lamba ba ne. Sanin kowa ne idan aka ce akwai talauci a ƙasa, to ba irin hakan zaka gani ba, domin ku hatta fuskokin al'umma in ka kalle su zaka gansu murtak, babu annuri. To amma dai duk da wannan cin daɗin da ake, al'umma dai na ci gaba da cewar ana gamuwa da matsin lamba. To amma fa masana tattalin arziki na kallon cewar abu biyu ne suka haɗa wa ƙasa ta Najeriya, ga ƙarfin tattali ga kuma talauci. Har ma wasu shugabanni suke bayyana cewar ba su taɓa ganin ƙasa irin Najeriya ba da arziki da talauci suke tafiya guri guda, kuma ko ina su shiga abinsu kamar abokai. Dr. Aminu Idris Harbau malami ne a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi a nan Kano. Ya ce galiban alƙaliman da ake fitarwa na cewar akwai ɗimbin talauci a ƙasar nan kwakwazo ne kawai kuma kiran lamba ne. Domin ko idan aka shimfiɗa alƙalaman na gaske, to za a tarar cewar abin fa ba haka yake ba. Ƙasar nan ma a iya sanya ta cikin waɗanda ta ci gaba, musamman ma a fannin cimaka. Ga dai Dr. Harbau.
Gaskiya alƙalma ne waɗanda ba su cikakku ba, waɗanda suke cike da matsaloli. Ɗaya daga cikin matsalar da alƙalman poverty, wato na talauci, suke da su a Afirka da Najeriya shine akwai harkoki na kuɗi na arziki da ake yin su da yawa wanda ba a lissafa su. Misali, idan ka ɗauka yanzu da za ka tambayi shugaban revenue ka ce masa daga a flyover ta Nan Na'ibawa ta hanyar Zaria zuwa Gadan Lado shaguna nawa ne, shi ma bai sani ba. Masu wankin hula nawa ne, bai sani ba. Masu sai da goro da yalo bai sani ba. To duka waɗannan suna nan suna cikin abin da muke cewa economic activities. Da za ka je ka ce yau kasuwar Takai ko ta Gujungu ko Talatar Ɗan Zabuwa, buhu nawa aka kawo na gero da na dawa, bai sani ba. Babu wani record wanda yake nuna mana takamaimai ga abin da yake faruwa a kasuwar Sabon Gari ko a kasuwar Singa, ballantana kuma ƙauyuka, kasuwanni na ƙauyuka. Duka waɗannan economic activities ɗin ba a lissafawa da su. To shi yasa kullum idan aka faɗi alƙalma na tattalin arzikin ƙasa da na talauci, za ga mu a Najeriya wannan alƙalman ba na gaskiya ba ne ba.
To ba iya tattaunawar da muka yi Dr. Harbo ba kenan, sai a kasance da mu a shirye-shiryenmu na gaba don jin wata gabar mai amfani musamman ma a fannin tattalin arziki. Ita kuwa hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta yi nasarar gurfanar da wasu ma'aurata a gaban kotu da ke can garin Legas bisa samun su da safarar miyagun ƙwayoyi. Wakiliyarmu Zainab Sabi Gabari na da ci gaban labari.
An kama waɗannan ma'aurata ne a Ojo da ke jihar Legas a ranar 13 ga watan Yuni na wannan shekarar ta 2025, inda jami'an hukumar farin kaya ta DSS ta same su da kilogiram 277.5 na tabar wiwi mai ƙarfi, inda daga bisani hukumar ta NDLEA ta kai su mame gidan waɗannan ma'aurata ta kuma gano ƙarin kilogiram 231 na tabar wiwi. Bayan mika waɗannan ma'aurata, kotun tarayya da ke jihar Lagos ƙarƙashin mai shari'a Diende Dipeolu ta yanke wa Rosemary hukuncin shekaru 17 a gidan gyaran hali ba tare da zaɓin biyan tara ba, yayin da shi ma mijin Rosemary wato Ajajosun aka yanke masa hukuncin shekaru 5 da watanni 6 a gidan gyaran halin, inda wata shidan yana da zaɓin tara na naira miliyan 1.
To an gaida Zainab. To idan muka da nan Kano kuma, babban kwamandan hukumar NDLEA a nan Kano, Abubakar Idris Ahmad, ya shawarci iyaye da su dinka duba inda 'ya'yansu suke kwanciya, musamman ma mata waɗanda suke makarantun gaba da sakandare. Inda ya ce a yanzu an gano cewar galiban suna shaye-shayen miyagun ƙwayoyi wanda kuma ba lallai ne iyayen nasu su gano cikin sauƙi ba, don haka yi wannan shawara.
Saboda matsayi da martaba da Allah ya yi wa ya mace, ita ce uwa, ita ce ginshiƙin tarbiyya a gida, ita ce komai. Domin idan gidanka a ce uwar ta riga ta lalace ta abu, to gaba ɗaya abin da za a haifa a gidan sai dai Allah ya gyara maka. Amma idan kai sa'a ka samu uwa ta gari, to insha Allah za ka iya tafiya ko ina ma idon ka a rufe. To amma yanzu yaranmu sun zamana a sake suke, yara za su fita daga gida ba aikansu aka yi ba, ba komai ba, uwaye ba za su damu ina yaran nan suka je ba, musamman yara mata. So gaskiya akwai ababa da yawa da muke samu wanda yasa ya gwada mata suna kan gaba a cikin wannan abu.
Menene fatan ku?
Fatanmu shine iyaye gaba ɗaya su dawo su shiga taitayinsu. Abin da nake nufi da shiga taitayi shine kowane uba ko uwa ta san cewa ɗa ba nata kawai ba ne, ɗa na kowa ne. Idan ɗan uwanka ko abokin zama ko maƙwabci ya hangi wani abu da yake faruwa game da 'ya'yanka ya kawo maka shawari, kada ka ɗauki wannan ɗan uwa naka ko maƙwabci naka a matsayin abokin gaba ko wanda bai son 'ya'yanka ko wani abu. Domin yanzu abubuwan da muke samu kenan da yake wargaza mana tarbiyyar yara.
Shugaban hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi kenan ta jihar Kano. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Yanzu kuma sai kotu, inda kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini, inda ya aike da matashin nan da yi wa 'yar uwarsa shaƙiƙiya wal mukalifatu, wato dai sassaɓa mata kamanni har da fasa mata leɓe, inda alƙali ya tura shi kurkuku. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
Bayan kammala binciken 'yan sanda, aka gurfanar da Inusa a gaban kotun bisa kushe tuhume-tuhumen gwada ƙarfi da kuma samar da rauni. Mai gabatar da ƙara Barista Ali Aminu Yargaya ta karanto masa, kuma nan take amsa laifinsa. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Ungurgini ta kafa mar shaidun ikirari ta kuma sanya ranar 11 ga watan 8 domin yi masa hukunci. An dai same shi da dukan yayarsa har ya fasa mata leɓe saboda ta tsinki ganyen lemon tsami, kuma ta ce za ta sirace ne sakamakon rashin lafiya take fama da ita. A wani labarin kuma, daga kotun majistare mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sanusi Atana, kotun ce ta yanke wa gungun wasu matasa maza da mata waɗanda hukumar Hizba ta kama su suna yawan banza da kuma karuwanci. A karan farko an karanto wa Khadija Suleiman da mutane tara tuhumar yawon banza, Kuma nan take suka amsa laifinsu, kotun kuma ta yanke masu hukuncin ɗaurin wata 3 ko biyan tare naira 30,000 30. Sai kuma takarda ta biyu wadda ake tuhumar Sumayya Nasir da Na'ima Yunusa da kuma wasu maza waɗanda ake tuhumar su da laifin karuwanci da kuma ɗabi'ar da bata dace ba, su ma sun amsa laifinsu. Kotun kuma ta yi musu hukuncin ɗaurin wata uku uku ko biyan tare naira 30,000 30. Kotun kuma ta yi musu gargaɗi idan suka sake za ta yi musu hukunci ba tare zaɓin tara ba.
To an gaida baka noma. To yanzu kuma sai mai sauraro ya gyara zama domin jin fannin nan namu mai farin jini, wato in zaka ji ka ji. Inda wakilinmu Akili Musa Garba Disu zai kawo mana labarin wani jariri da ya shafe shekaru 30 a cikin mahaifiyarsa kafin ya faɗo duniya. Akili, gare ka.
Wannan jariri dai ɗan baiwa da aka haifa a jihar Ohio da ke ƙasar Amurka ya zama jariri mafi tsufa a kan faɗin duniya, wanda aka tabbatar da cewa tarihi fa bai taɓa zuwa da labari ko da makamancin irin wannan ba. Bayan an haife shi daga ɗan ciki da aka daskare fiye da shekaru 30 da suka gabata. Jaririn mai suna Thaddeus Daniel Price an haife shi ne a ranar 26 ga watan Yuli na shekara ta 1994 ta hanyar dashen ciki na zamani da aka fi sani da IVF da ma'auratan masu suna Lindsay da Tim Percy daga birnin London a Ohio da ke ƙasar Amurka suka yi. Rahoton hukumar MIT Technology Review ya bayyana cewa an daskarar da ɗan ne tun watan Mayun shekara ta 1994. Uwar wannan jariri mai suna Lindsay ta bayyana cewa mijinta mai suna Tim mai kimanin shekaru 35 yana ƙaramin yaro ne lokacin da aka ƙirƙiri ɗan cikin da yanzu ya zama ɗansu. Mai sauraro, bara an ƙarƙare maka ma tsakanin tazarar wannan uba da ɗan nasa ga baki ɗayan aka lissafa ba zai haura shekaru 15 ba.
To in za ka ji ka ji. A fannin mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wata ƙanƙanuwar yarinya 'yar watanni 18 a duniya mai suna Khadija, inda mahaifiyarta ta shigo da ita take nema ku taimaka mata da maganin ciwon ƙwaƙwalwa, inda aka rubuto mata naira 15,000 a matsayin kuɗin da za a siya wannan magani na ciwon ƙwaƙwalwa. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Husaini Muhammad daga asibitin ƙashi na Dala, inda asibitin ya nemi kuɗi har kusan naira 90,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyarsa a wannan asibiti na ƙashi na Dala. Da fatan bayan Allah za a tara a gaza. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Sai dukkanin abokan aiki Zainab Bakori, Aminu Abdu Baka Noma, Abraman Hamisu na Madina, Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mun huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.